Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tunda aka yi zama da Sheikh Lawal Triumph hafizahullah, ‘yan uwa ba su ji a motsinmu ba. Yanzu na zauna ne kamar yadda muka gani a rubuce saboda na ɗan yi tsokaci zuwa ga wasu abubuwa. Alhamdulillah, an zauna da Sheikh Lawal Triumph kamar yadda ‘yan uwa kowa ya sani, kuma zama da aka yi da Sheikh Lawal Triumph ya fito da abubuwa da dama. Ya fito da abubuwa da dama wanda in mun samu lokaci za mu ƙara fito da su sosai. A daga cikin abubuwan da wannan zama ya wato ainihin fito da su, alhamdulillah, ya nuna wa duniya cewa Ahlus sunnati wal jama'a da su da malamansu ba ɗaya suke ba da ‘yan bid'a, wanda kuma wanda yake duba na tsanani da tsanaki da ilimi ya san haka. Malaman Ahlus sunna ba sa faɗar magana sai idan in an ce su nuna inda take za su nuna. Mun ga yanda aka zauna da Abdul Jabbar yanda ta ƙare, kuma mun ga yanda aka zauna da Malam Lawan yanda ta ƙare. Ya biya musu karatu, ya ƙara musu inda ba su zo gurin ba. Haka kuma za mu lura da a zaman da aka yi, su waye suka ringa ƙoƙarin karya ƙa'idar da aka shirya zaman a kai. A wakilan shura waɗanda suke ana ganin suna ɓangaren Ahlus sunnati wal jama'a, su suka ringa ƙoƙarin karya tsari su shigo da son rai da son zuciya, ko kuma wa'ancan da suke ɓangaren 'yan bid'a. Kowa ya gani, idan baka gani ba ma ya kamata ka je ka ga full, kar ka ringa ɗaukan ƙita'a gutsire can gutsire can, a'a, ka je ka kalli zaman gaba ɗaya idan kana so ka yi wa kanka adalci. Sannan a wannan zama an ambata wata magana wadda akan yawan jifan masu gaskiya da ita, cewa wai mutum ya daina ganin cewa fahimtarsa kawai ita ce fahimta. Wannan fa an kawo, wanda ya kawo wannan maganar ya kawo ta ne ana magana akan dangantawa Annabi hadisi maudu'i, wanda yake ganin za a danganta da wanda yake ganin ba za a danganta ba. Wannan maganar mu sani makami ne mai girma na maɓarnata. In suka yi ƙoƙarin bice gaskiya suka kasa, to sai su yi ƙoƙarin tabbatar da to kowa ya yi fahimtarsa. Ta wannan kuma suke shigowa, ai ba za ta ya za ka ce kawai kai fahimtarka ita ce daidai. Su kuma Ahlus sunnati wal jama'a ba sa yin addini da fahimtarsu. Shi isa cewa suke yi ana yin addini ne da alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma, ala fahmi salafil umma. Ana addini ne Ƙur'ani, sunnar Manzon Allah, bisa fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Ahlus sunna yana kiran mutane ne zuwa ga abin da Allah yake so, manzon Allah yake so, kamar yadda sahabbai suka fahimta daga wajen Allah da manzon Allah. Saboda haka ba fahimtar mu muke karewa ba, ballantana a ce wai mun nuna fahimtar mu ita ce daidai, ta wani nasa ba daidai ba ne. Kowaye fahimtarsa ta saɓa wannan Ƙur'ani hadisi, fahimtarsa ba daidai ba ce. Wanda yake kan Ƙur'ani da hadisi shine yake kan daidai. Lallai ya kamata mu fahimci wannan, mu fahimci wannan. Sannan abu na gaba shine akwai wata magana da ɗaya daga cikin wa'anda suke ‘yan bid'a ne a wajen ya faɗa cewa wai a wajen karatu ana cewa mutane jahilai.
ana ce musu kaza, ana ce musu kaza. Irin wannan zai baka mamaki ga mutumin da ake ganin sa malami ne babba, abin da ya yi shuhura sananne ne a tsakanin malamai da duniyar ilimi, yana inkarinsa. Idan wannan littafin Mukhtasar Minhajil Qasidin, wannan bugun, in kana da shi ka je shafi na 128, za ka ga Ibnu Qudama al-Maqdisi yana cewa wa'lam annal hisbata, ka sani cewa aikin hizba, aikin al'amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar, laha khamsu maratib, yana da mataki guda biyar. Sai ya ce na farko at-ta'rif, ka karantar da mutane cewa kaza da kuke yi fa ba daidai ba ne, kaza shine daidai. Abu na biyu, wal wa'du bil kalamin latif, sai kuma kai musu wa'azi bayan ka sanar da su gaskiya, sai kuma kai musu wa'azi da tausasawa. Wannan malaman bid'ar da 'yan bid'ar da muke rayuwa da su duk an wuce mataki na biyu. An gaya musu sunna, an karantar da su sunna, ana ma karantar da su sunna, ana musu wa'azi cewa su ji tsoron Allah, ko in ce an yi musu su ji tsoron Allah, su bar bid'a, su dawo kan abin da yake shine koyarwar manzon Allah. Sai ce wa thalisatu, mataki na uku, an karantar da mutum, an man nasiha di ya ƙi ji, sai ce asabbu wa ta'anif, shine a zazzagi mutum a ci mutuncinsa. Mataki na uku kenan. Sai ce walasna na'ani bisabbil fahisha, abinda muke nufi fa ba muna nufin zagi na batsa ba, irin ka ringa kama tsiraici kana kutuntuma zagi yanda Hausa suke yi. A'a, ice bal naqulu lahu, za mu ce wa shi wannan wanda yake kan ba daidai ba, an yi an yaƙi ya sauka, mu ce ya jahil, ya kai jahili, ya ahmaq, ya kai wawa jaki. Wannan ahmaq, wawa ko jaki du yana ɗauka, zai ɗauki ma'anar haka. Ibn Qudama ice in aka karantar da mutum ya ƙi ji, aka yi man nasiha ya ƙi ji, to a karo na uku fa za mu ce ya kai jahili, ya kai wawa jaki. Za a gaya mar irin wa'annan maganganun. Gashi a cikin Muktasar Minhajil Qasidin na Ibn Qudama. Kuma wannan abun da ya faɗa, in ka bibici malamai za ka tarar suna haka. Wannan littafin Saidul Khatir ne na Ibnul Jauzi. A wannan littafin na Saidul Khatir, Ibnul Jauzi ya zo yana yi wa Ibnu Abdulbar Annamiri, mai littafin At-Tamhid, mai littafin Al-Istizkar, yake cewa na ji wani jahili, Ibnul Jauzi yake gaya wa Ibnu Abdulbar wannan maganar. Wannan gasu nan ma dai kaca-kaca a littattafai ma, littattafai na raddi na magabata suna faɗa. To sai ka yi mamaki, wai yanzu wa'annan su ne manyan malaman da 'yan bid'a suke gabatarwa a matsayin malamansu? To kaga abubuwa suna fitowa fili. Shi yasa wani ma ike cewa, oh, ashe ba suna kuka akan Malam Lawan ne saboda sun yadda ya yi ɓatanci ba, a wannan abubuwan ne suke damunsu. To wannan ya fito a wannan zama da aka yi ɗin. Sannan akwai wani, duk ba na son ambaci sunansu ne, da ya nuna shi baƙin jahili ne, kuma wai shi shugaba ne ma na tafiya a abin nan, wanda za ku gan shi yana ta nanata Malam Lawan. Mu so muke yi sai ka kawo mana inda wani ya zo yayin da yake kore rashin ingancin waɗannan hadisan, ya ce ai har ma 'ya'yan tumaki ana haifarsu da kwalli, ai 'ya'yan arna ma ana haifarsu da kwalli. Abu biyu ne ya nuna jahilcin wannan mutumin. Abu na farko shine ya fai wannan maganar ne bayan Malam Lawan ya yi dogon bayani da kawo magabata da littattafai da suka ce hadisin na ɗaya ƙarya ne.
Abu na biyu, suka tabbatar da cewa ana haifar dabbobi da kwalli. Suka tabbatar da cewa ana haifar 'ya'yan arna da kaciya. Duk ya gama kawo wa'annan. To in dai ya tabbatar ma magabata sun faɗi cewa ana haifar 'ya'yan arna da kaciya, kuma ya tabbatar ma ana haifar dabbobi da kaciya daga hadisai, ruwayoyi daga Aisha da maganganun magabata. To sai ya zo shi kuma a nasa bayanin, ko da ba wanda ya taɓa faɗa a wannan gaɓar, da ya zo sai ice to ai ana haifar 'ya'yan arna ma da kaciya, ana haifar 'ya'yan tumaki ma da kwalli. To me na abin nan a ciki? Wannan ya nuna jahilcinsa na ɗaya. Jahilci na biyu, yanzu kenan in mutum yana karatu yana fito da abubuwa fili, yana so a fahimce shi, misalai da zai buga ma kenan ba zai buga misali ba yanda za a fahimce shi sai in an rubuta misalin a cikin littafi. To kaga wannan wanda zai wannan tunanin ya nuna ma jahili ne shi baƙi. To amma duk da haka alhamdulillah, sai Malam Lawan ya buɗe littafi sai ya karanto masa inda aka yi irin maganar da shi Malam Lawan ɗin yayi. Walhamdulillah. Wannan ya ƙara fitowa a wannan zama da aka yi. Wannan zaman ya ƙara nuna duniya 'yan bida'a fa ba su da malamai. 'Yan bida'a ba su da malamai. Wannan zaman ya ƙara nuna ƙarya da cin amana ta 'yan bida'a. Kaga yanda suka ringa yaɗa cewa ai Malam Lawan ya yadda ya yi laifi, ya ba da haƙuri, ya ce a yafe masa, ya yi kaza, ya yi kaza, kaza. Ƙarya, ƙarya. Daga cikin abin da wannan abin zaman ya haska, ya haska wasu gidajen rediyo musamman a Kano. Duk mai hankali ya gane maƙiya sunna ne, maƙiya wato ainihin ahlus sunna ne. Daga cikin rediyon da gidan rediyon da suka fi zaƙewa a wannan gaɓar a fahimta ta, akwai wani gidan rediyo a Kano. Idan wanda yake karanta tarihi ya san, ko kuma wanda yake karanta international politics a Africa ya san a South Africa akwai gwagwarmaya tsakanin Turawan South Africa da kuma baƙaƙen. Akwai wata jam'iyya da take rajin ƙwato wa baƙaƙe 'yanci, sunanta Economic Freedom Fighters. A cikin sunan wannan ƙungiyar, wannan jam'iyya Economic Freedom Fighters, za ka iya samun sunan wannan gidan rediyon da nake yi ma magana. Sun fito ƙiri-ƙiri sun nuna maƙiya sunna ne, maƙiya ahlus sunna ne. Sannan wanda ya fi zaƙewa a ma'aikatan gidan rediyon, akwai matafiya fatake da suke tafiya, sukan sauka a guri sai suka ji an ce mun yada zango. A cikin wannan sunan za ka iya cirar sunan da ake gaya wa wannan ɗan jarida. Maƙiyin Allah ne. Ka lura duk lokacin da wani abu na sukan ahlus sunna ya zo, za ga yana ta kwazuzutu, yana ta yaɗa shi. Idan baka lura ba, lokacin da aka fara kes ɗin Dr. Idris a Kano, babu gidan rediyon da kuma babu wanda ya ringa kuzuzuta abin, ya ringa yaɗa shi ba tare da balansin ba, ga wannan gidan rediyon kuma wannan. Ya ringa ba wani mutum da ake cemar Baba ba za ta yiwu ba, a kalmar ba za ta yiwu ba da in ka mai da ita da turanci ka haɗa ta da baba zai baka sunan wannan mutumin. Ya ringa ba shi dama yana wa Dr. Idris ƙarya, yana masa sharri, amma bai taɓa turawa ko ya je iji ta bakin Dr. Idris dan ya balansin ba. Aka yi ta rawwaje maganan nan, Dr. Idris ya yi ɓatanci irin na Abdul Jabbaru kaza waye. To haka farkon ƙadiyar Malam Lawan ma aka jiyo shi a wannan dai gidan rediyo ɗin. Amma da aka zo aka yi wannan zaman kuma Malam Lawan ya ƙure su, maimakon su fito da haƙiƙanin me ya fito shi ma, sai suka fito shi ma da wani rahoto bauɗaɗɗe. Sannan kuma daga wannan bauɗaɗɗen rahoton sai suka yi shiru, maimakon su zo shi ma su yi ta rawwaje abin. Duk wanda yake bibiya ya san wannan gidan rediyo da wannan rahoton da nake magana maƙiyin sunna ne, maƙiya ahlus sunnati wal jama'a. Wannan abubuwan da wasu ma daban-daban sun bayyana. Daga cikin abin da ya bayyana, na yi huɗuba kaman sati 3 da suka wuce. A ciki na yi wata magana da wasu daga cikin sashin mashirmanta wanda tunaninsu bai wuce maƙogaransu ba, suka nemi su mun inkari akan magana. Shine ni na soki fitowa da gwamna yayi ya saurari waɗannan 'yan zanga-zanga. Saboda ni ba yanzu nake kallo ba, tunani nake yi mai zurfi. Shi wanda yake da gajeren tunani yana kallon lokacin ne kawai. Kawai gwamna zai zo ya karɓa a rarrashe su su tafi, shi a mai gajeren tunani kenan. Amma mai zurfin tunani wanda ya san halin 'yan bid'a, to ya san bai kamata ba kwata-kwata a wannan lokacin gwamna ya bar abin da yake gabansa mai muhimmanci ya zo ya sauraro annan wawayen. Saboda me? Saboda buɗe musu ƙofa ne. An nuna musu shikenan daga yanzu duk sanda kuke son haifar da fitina irin wannan ku yi wani sharri, to ku ɗauko kwalaye ku taho Gamman House kuna ɗaga, gwamna zai fito ya saurare ku. Daga cikin abin da zai tabbatar ma da wannan, ga kilif ɗin wani yaron Abdul Jabbaru da zan sa mu ji maganganun da ya yi. Kaga wai kwamitin shura da duk malaman ciki ice ƙartin banza ne a kwamitin shura. Duk malaman ciki da masu shekaru da dattijai da mutanen kirkin da na banzan, duk ya haɗe su ya ce ƙartin banza ne a cikin kwamitin shura. Wannan kuma zai baka mamaki, shi ma wani da yake tafiyar Kwankwasiyya kuma malami ne da shi ake yin gwamnatin Kwankwasiyya, wani odiyansa da yake yawo ya samu ahlus sunna ya yi musu kaca-kaca a odiyan a cikin wannan mas'alar, ya nuna ba su da tarbiyya, ya nuna ma wai ai ahlus sunna kamar su ne suke magana ga nuna rashin tarbiyya, ya dai tabbatar da abin da 'yan bid'a suke sukan ahlus sunna da shi. Ya nuna cewa ahlus sunna a wajen fassara nusus ma wai ba su da tarbiyya. Kuma abin da ya bana mamaki a ciki, ya tashi buga misali sai ya riƙa buga misalan da Ƙur'ani ma haka ya faɗa. Misali, sai ya yi maganan Nana Maryam cewa wallati ahsanat farjaha, cewa idan ka zo fassara wannan ayar, ai kaga yana nuna kaga ai tarbiyya shine yadda muke fassara shi cewa wadda ta kiyaye gabanta ko wadda ta kiyaye mutuncinta. Kaga ai ba za ka faɗi wancan ba. Wanne ne wancan yanda Ƙur'ani ya faɗa? Yanzu a gurinsa na zo na ce wallati kuma da wannan wadda ahsanat farjaha, ta kiyaye farjinta, to na yi rashin tarbiyya, na yi rashin tarbiyya. Kaga ba in na ce wadda ta kiyaye farjinta, kalmar alfarju ɗin ma ban ma fa fassara ta ba, yanda Ƙur'ani ya faɗe ta haka na faɗe ta, ban fassara ta ba. In na ce wadda ta kiyaye farjinta, wai shine rashin tarbiyya. Kaga kenan Ƙur'ani ne shugaban marasa tarbiyya, shi ya fara koya wa mutane kenan rashin tarbiyya. Sannan ya ƙara cewa wai kamar yanzu ne Da Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Wai da Allah ya ce yanzu kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mayyitun, wai ba za a ce annabi ya mutu ba. Kaga ai sai dai a ce ya rasu. Amma wanda ba shi da tarbiyyar magana shine zai fassara ya mutu, bayaninsa nuna haka. Yanzu kaga innaka mayyitun, Allah ta yi kai ɗinnan za ka mutu, wa innahum mayyituna, su ma za su mutu. Kuma abin mamaki ba a guri ɗaya ba, afa in mitta fahumul khalidun, idan kai ka mutu su za su dawwama ne? Allah ya faɗi haka. Gurare ba ɗaya ba Allah ya ke faɗa da mutuwa. Sannan bayan annabi ya mutum ya bar duniya, wanda ya fara faɗar kalmar mutuwa akan annabi sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya shiga ɗakin manzon Allah, ɗakin Aisha inda yake kwance. Umar yana wato ainihin masallaci ya ce duk wanda ya ƙara cewa annabi ya mutu sai na sare masa kai. Sayyidina Abubakar ya je ya sumbanci goshin manzon Allah, ya ce kana raye kana ƙanshi, ka mutu kana ƙanshi. Sannan ya ƙara dawowa masallaci ya hau kan mumbari ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wanda yake bautawa Muhammadu to Muhammadu ya mutu. To wai yanzu in ka zo ka fassara wannan ka ce annabi ya mutu, wai baka da tarbiyya. Ya tabbatar da abin da suke faɗa 'yan bid'a cewa ahlus sunna ba sa girmama annabi, suna ɓatanci ga annabi. Kuma da ya tashi buga misalin, misalinsa shine ka maimaita abin da Qur'ani ya faɗa, abin da sahabbai suke kai shine rashin tarbiyya. To kaga akan innaka mayyitun, waye ya fara yin rashin tarbiyya kenan? Qur'ani ne ya fara yin rashin tarbiyya. Sai ka biyo baya da Sayyidina Abubakar kuma ya zo shi ma ya ci gaba da maimaita rashin tarbiyyar kenan Qur'ani. A yanda shi fa wancan malamin fa da yake tare da 'yan kwankwasiya yake faɗa. Kuma a ciki yana cewa mu da muka yi karatu a zauri mu ga muka samu tarbiyya ta kaza kaza. Idan ka kalli yawanci suwaye suke karantarwa a zaurika, sufaye ne a wannan yankin namu. Kaga ya ce saboda sun yi karatu a zaure suka samu tarbiyya ta yadda za su ringa fassara nassoshi, wanda ba su yi ba kuma ba su da wannan tarbiyya. Kaga ya tabbatar da sufaye su suke da tarbiyya, su suke girmama manzon Allah, su suka iya fassara nassoshi. Su kuma ahlus sunnati wal jama'a, musamman wanda ba su karatu a hannun sufaye ba, ba su da tarbiyya, su ne suke fassara Qur'ani da hadisi gatse gatse suke kaza. Kuna ji audience yayi yawo, in kun nema za ku ji. Wannan abun mamaki ne a ce wai a cikin ahlus sunnati wal jama'a za a samu wannan. Kuma fa abin ba magana ce ta wai wane yayi karatun zauri wane bai yi ba shi isa ya rasa tarbiya, ba haka bane. Magana ce ta wane yayi karatu a hannun sufaye, sufayen nan sun yi masa tasiri, ɗabi'unsu da tunaninsu ya zauna a zuciyarsa. Saboda su sufaye duk sanda suka zo za su fassara ma aya ko hadisi, sai sun lura da fassarar da za su yi wadda ba za ta ci karo da aƙidunsu ba. Su ai ba su yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba. Shi yasa cewa ake suke annabi ya faku, saboda in an masifa ta zo zaka iya roƙonsa, zaka iya neman agajinsa, zaka iya neman ɗaukinsa. To in ka ce ya mutu, to ta ya za a nemi kuma agaji da ɗaukin wanda ya rasu baya nan ya mutu? To saboda haka ba za su yadda ya mutu ba. Saboda haka idan suka zo sai sun san kalmar da za su sa wadda ba za ta ci karo da wato ainihin aƙidarsu ba. To wanda ya karatu a hannunsu a haka suka ɗora shi, idan bai gamu da wani sosan ƙarfi da sabulu na wato ainihin sunna ya wanke mar wannan dattin daga zuciya ba, to sai kaga yana cikin ahlus sunna ma, amma yana rigima da ƴan uwansa ahlus sunna in sun fassara abu ga yanda malamai magabata duk sun fassara, Qur'ani ma ya faɗi haka, hadisi ma ya faɗi haka, amma tunda ya ci karo da hankalin sufaye Sai kaga kuna rigima da shi tun a gida. Kawai magana ce ta wane yayi karatu a hannun sufaye kuma sufanci ya mar kanta, wane Allah ya taimake shi ya tsarkake shi bai yi karatu a hannun sufaye ba, ko kuma ya yi karatu a hannun sufayen amma sai Allah ya taimake shi ya gamu da karatu mai tsarki ya wanke mar wannan dattin daga cikin zuciyarsa. In ya zo zai faɗi abin da Allah ya faɗa, ya faɗi abin da annabi ya faɗa a hadisi, ya faɗi abin da sahabbai suke kai, baya jin ɗar. Shi ko wanda yake wancan gashi yanda yake. To amma duk a ciki da ya gama yi wa matasan sunna raddi da hujumi, har da cewa haka ake yin sunnar, yanzu wannan ita ce sunnar, yanzu wannan ita ce kaza, duk rashin mutuncin da wa'annan yaran matasan yan bid'a suke yi a cikin audience, ni dai ban ji inda su kuma ya musu hujumi ba. To mu ci gaba da sauraron wannan, kaje yanda ya cewa a gaba ɗayan su kattun banza ne. Kuma shi wannan da nake magana ina kyautata zaton fa yana cikin shurar. Wai dan me yasa za a je a yi zaman munafunci? Kaga kwamitin shura ma a gunsa duk munafukai ne, zaman munafunci aka yi, zaman sunkuru. Yanzu wannan zaman da ƙin sanar da shi da aka yi, da 'yan bid'a da ahlus sunna ba wanda aka sanarwa. Kawai sai da abin ya zo aka ji fa yau ne zama fa abu ya fara ɗan fuffuta. Amma ni har yanzu ban ga wani ahlus sunna da ya zo ike wannan maganar an yi munafunci, an yi zaman sunkuru, an yi kaza ba, amma gashi shi wannan yana yi. Wannan yana fito mana da suwaye masu tarbiyya, suwaye marasa tarbiyya. Mutanen banza ashe su aka tara a shura, haka ya ce. Amma ba dama wallahi in kana bibiyar harkar addini za ka ga a zagi da cin mutunci, wallahi tallahi babu wanda ya kai 'yan Abdul Jabbaru zagi da cin mutunci daga su sai 'yan Shi'a. In dai a zagi mutum ne malam, a ci mutuncinsa, to ba kamar su. Naga kaman wani ina ce min ba sauti. To ba sauti, ba sautin wa shi wannan da nake playing ko kuma sauti na? To kaga shi kansa wancan malami da yake tafiyar Kwankwasiya yake tare da, to an ce mun shi wannan ba a jinsa. Shi kansa wancan malami da yake tafiyar Kwankwasiya yake yi hujumi wa ahlus sunna da matasan sunna, kaga shi kansa wannan yaron bai ƙyale shi ba. Shi kansa bai ƙyale shi ba. Shi kansa bai ƙyale shi ba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ɗan uwana musulmai na faɗin duniya, yau raina a ɓace na zo.
Gashi.
Na rantse da Allah kwamitin shura kun bani mamaki. Ƙattin banza ne a cikin kwamitin shura, ba wani mutumin arziki a cikin kwamitin shura. Dan me yasa za ku je ku yi zaman munafurci, zaman sunkuru, zaman ɓuyo, ku je ku yi sulhu da Lawan Triumph? Dan me yasa shura za ku mana haka? Ashe maciya amana ne ku, ƙattin banza, 'yan siyasa, 'yan neman duniya, mutanen banza, ashe su aka tara a shura? Haka ake yi, mutum ya ci mutuncin annabi ku je ku yi sulhu da shi saboda maciya amana ne ku, ba ku da adalci, ba ku da alkawari shura. Na ji maganan da Daurawa ma ya fito yake yi, shi ba zai yadda ya
Yanzu wannan miskinin abin mamaki ya gamsu ya yarda maganar da Malam Lawan ya yi cin mutuncin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wai bai yadda maganganun Abdul Jabbar cin mutuncin annabi ba ne.
Balma sunansa Usmanu wani Aljabberi Algombawi. Ya yadda shi mabiyin Abdul Jabbar ne. Abdul Jabbar kuma duk maganganun da ya yi ba cin mutuncin Annabi ba ne, a sake shi. Amma maganar da Malam Lawan ya yi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuke wa sharri kuna maƙarya, an haife shi da kaciya, an haife shi da yankakkiyar cibiya, an haife shi da kwalli. Malamai sun faɗu cewa wannan hadisan hadisan ƙarya ne. Daga cikin dalilan da yake nuna hadisan ba su tabbata ba, shi Annabi in za a yi mar bashi wata falala ko mu'ujiza ta girmama shi, ya fi ƙarfin a haɗa shi shi da waninsa ko da annabi ne manzo ɗan uwansa, ballantana wasu ƙasƙantattun halittu. Saboda haka wannan sifofin da kuke faɗa ana samun su a cikin tumaki, ana samun su a cikin ‘'ya'yan arna. To ta ya za a yi annabin da ba a haɗa shi cikin wani abu da yake mu'ujizarsa ne da ko da annabi ne manzo ɗan uwansa, kuma a ga wani abu da ake da'awar yana da shi kuma a jikin wasu ƙasƙantattun halittu ko kuma wasu ƙasƙantattun abubuwa? Wannan wai shine cin mutuncin Annabi. Amma abin da Abdul Jabbar kuma Malam Lawan ya nuna wannan abin a littafi, duk a cikin cin mutuncin Annabi yake. Shi kuma Abdul Jabbar fa ya danganta Annabi da maganganu munana da ba a jin daɗin maimaita su, kuma aka ce nuna gurin ya kasa nuna shi, duk bai ci mutuncin Annabi ba, a sake shi. Shi kuma Malam Lawan wai ya ci mutuncin Annabi, su kuma kwamitin shura wai mutanen banza ne, wai sun yi sulhu da shi sun sake shi. Ka ji.
Ruwan shi da wani ɗan izala ko waye, tun daga jin wannan maganan Daurawa na san an yafe wa Lawan Triumph wallahi.
To kaga wannan ya gama maganarsa, shi wannan malami da wannan yake ambata ya gama maganarsa, ya yi hujumi wa Ahlus sunna da matasan Ahlus sunna.
Daurawa da
Wanda ya fahimci odiyansa ya tabbatar da Ahlus sunna ba su da tarbiyya, suna ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu. To gashi shi ma bai tsira ba a hannunsu. Amma su wa'annan fa ba mu ji su ma ya musu hujumi ba.
Amma ai raba kafa suke yan izala, kai ka fito ka ce kaza, kai ka ce kaza, tunda su manyan kafiran sun kare Lawan Triumph, shi kuma ya fito sai ya nuna cewa baya tare da Lawan Triumph saboda ai dan NPP ne.
Yanzu kaga ya ce su manyan kafiran, kaga duk Ahlus sunna a wajensa duk kafirai ne, arna ne. Wannan fa shine kallon da suke yi mana. Su manyan kafiran sun kare Malam Lawan, duk da ba mu goyi bayan sharrin da suka yi ba, duk a arna suke ganin mu. Amma an jima su ne zaka ji suna cewa wai Ahlus sunna suna kafirta mutane, wanda ba wata aƙida a musulunci da take taka tsantsan wajen nuna wani ta ce mar kafiri ne kamar Ahlus sunnati wal jama'a. Mu ci gaba da sauraron su.
Daurawa ɗan siyasa ne, ai ba malami ba ne. Ɗan siyasa ne Daurawa, ba malami ba ne. Wallahi shura kun ci amanar mu, kun nuna mana mutanen banza ne ku, gwamma 'yan siyasan ma da ku, ku je ku ci amanan addini, ku je ku yi sulhu ku yafe wa Lawan Triumph, ba a san kun yi zaman ba ma zaman sirri, to za ku.
Ka ji ƙarya da sharri, wai aka yi sulhu, wanda duk wanda ya kalli bidiyon ya ga yanda aka ringa yin tambayoyi ma na ta'annuti da ƙoƙarin karya ƙa'ida da ƙoƙarin kaza. A nan wajen nake cewa Allah ya saka wa Malam Abubakar Kandahar da alkhairi. Dama mun san gwarzon jajirtaccen namiji ne, ashe har yanzu yana nan. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka wa Malam Muhammad Babangida da alkhairi da ya ga za a yi ta'annuti ya ce da su idan fa muƙabala kuke nema ma fa a shirye muke. Kaga da a ce da gaske ne sun shirya sai su ce eh mu ma a shirye muke, kawai a maida abin nan muƙabala. Mu ci gaba da sauraron sa wannan.
Fishin mu mu 'yan ɗariƙu muna gaya wa gwamnatin jihar Kano sai mun nukurkusa ta, sai mun ya kai, wallahi sai mun yi zanga-zangar da sai an kori Abba gida gida a gwamnan jihar Kano. Za ku ga
To wannan shine maganar da na yi a huɗuba. Na ja hankali cewa lallai gwamnati Ta tafka mummunan kuskure wajen tarbar 'yan zanga-zangan nan da aka yi a Government House da gwamna ya da kansa, saboda buɗe musu ƙofa ne. Yanzu kaga a da baya kafin wannan zanga-zangar da aka yi akan Malam Lawan, ba a san maganar a rigimar saɓanin addini, saɓanin aƙida a yi zanga-zanga ba, kuma ba wanda yake cewa zai a garin nan. Amma yanzu kaga da aka yi waccan kuma gwamna ya tarbe su, sun ji daɗi, gashi yana cewa za su yi zanga-zangar da za ma ta kifar da gwamnatin gwamnan da ya tarbe su. Shi yana ganin yayi bari ya kyautata musu, ya nuna musu shi shugaba ne wanda yana tare da kowa, yana kaza yana kaza. Abin da bai gane ba, su ba a yanda ake mutane normal suke kallon al'amura, su ba haka suke kallon al'amura ba, ba hankali ne da su ba, ba nutsuwa ce da su ba. Allah ya saka wa Sheikh Dawud Az-Zahiri. Shekaran jiyan nan nake ganin wani kilif ɗinsa yana ishara zuwa ga wani malami da ya karanta maganarsa a littafi cewa babu wanda zai yi ɗariƙa ta kwana 5 face sai ya haukace. To ba hankali ne da su ba. Shi isa na kalli cewa kwata-kwata ba daidai ba ne a nuna musu wai cewa abu suka yi mai daidai na daidai wannan zanga-zangar da suka yi suka tafi gidan gwamnati. Saboda buɗe musu ƙofa ne su ci gaba da yin zanga-zanga, kuma daga zanga-zangar nan za su fara aje a afka gida kaza, a afka wa masallaci kaza, a kai hari guri kaza. Muna ganin yadda zanga-zangar siyasa ma take karewa, ballantana zanga-zanga da sunan rigimar addini. To kaga wannan ma a cikin wannan zaman, bayan zaman nan da aka yi, ya fito da wannan gaskiyar da na faɗa. Wasu masu gajeren tunani suke ganin abun ba haka ba ne, ai shi gwamna ɗan siyasa ne, kowa nasa ne, ya kamata ya saurari kowa, ya kamata ya kaza. Ba haka ba ne, akwai gurin da shugaba bai kamata ya saurari mutum ba. Mu ci gaba da sauraron sa.
Mun ba su sati 2, idan ba su sako Sheikh Abdul Jabbar ba, na rantse da girman Allah sai mun balla gidan yarin mun fito da Sheikh Abdul Jabbar. Za
To ga abin da wannan yake faɗa. To a nan kuma shi ma ina bani mamaki yanda jami'an tsaro suke mu'amalantar ahlus sunna da yanda suke mu'amalantar 'yan bid'a. Ɗan bid'a zai zo ya yi magana ta tada hankali, amma ka ji shiru, ba lallai a kama shi ba, ka gan shi yana yawonsa a gari. Wanda da ahlus sunna wanda ba ɗabi'arsa ba ce zai samu zamiya ya yi rabin wannan maganar, sai ka ji ana cewa su di kaza kaza suna neman sa, su wane suna neman sa, jami'an tsaro sun gayyace shi, an yi kaza. Mun kasa ganewa mu wai second class citizens ne a Najeriya ko me yake faruwa? Yanzu wannan bai kamata ya kai gobe ba. Ya yi da'awar tankwaɓar da gwamnati, ya yi da'awar fasa gidan yari su karɓo wani mutum, ya tattara gaba ɗaya dattijan gari ya ce mutanen banza ne, 'yan iska ne. Amma ka gan shi ba lallai yanzu wataƙila yana harkokinsa. Mu ci gaba da sauraron sa.
Mu tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano. Muddin ba a
Za su tada hankalin da wallahi sai an sa emergency a jihar Kano. Ka ji fa? Akan wannan sharrin fa aka yi wa Dr. Idris, duk girman Dr. Idris aka ce wai ya sunansa public disturbance menene, akan wannan aka yi ta bibiyarsa sai da aka kai shi kabari. Amma nan kaga yana yawonsa ba ruwansa, ya faɗa ya ci bilis, watakila ya ci banza.
Ko Sheikh Abdul Jabbar nan da sati 2 ba, mu 'yan ɗariƙa Muhammadawa za mu je mu fasa gidan yarin Kurmawa. In duk jami'an tsaron Najeriya aka kawo, wallahi sai mun fitar da Sheikh Abdul Jabbar. 'Yan iska, mutanen banza.
To, wannan ya fito fili mun gani a wannan zama da wato ainihin aka yi. Abin da zan rufe da shi shine Allah ya jarrabi gwamnatin Kano, Allah ya jarrabi kwamitin Shura. Gwamnatin Kano ta yi da'awar adalci, ta yi da'awar cewa kowa nata ne. Wannan ne ma ya sa ta fito ta saurari 'yan zanga-zanga.
Ita gwamnatin siyasa ce, ita adala ce, ita tana sauraron koken kowa, tana kaza. To sai wanda shi kuma ya irin wannan, to Allah zai jarrabe shi don ya bayyana gaskiyarsa ko ƙaryarsa. To 'yan zanga-zanga sun kai ƙorafi wa gwamnatin Kano akan Sheikh Lawal Triumph cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake ƙarya ne, sharri. Kuma gwamnatin Kano a matsayinta ta gwamnati da take karɓar koken kowa, ta karɓi kokensu, kuma an yi processing na kokensu, kuma an kira Malam Lawan an zaunar da shi, kuma ya biya musu karatu, sun gane bambancin aya da tsakuwa. To jarrabar da Allah ya musu, to kuma ƙarmawi ma, Alƙarmawi, Nazifi Ƙarmawi, shi kuma ya yi ɓatancin na sosai, ya ce in an ga ƙaton jaki to annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To jarrabar da Allah ya wa gwamnatin Kano da kwamitin shura, sai mu ma muka tattara bayanai, sai muka je muka kai koke akan Nazifi Alƙarmawi ya yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu za mu gane gwamnatin Kano ta kowa ce, gwamnatin Kano adala ce, gwamnatin Kano ba ta ɗauki ɓangare ba, ko kuma a'a gwamnatin Kano ta wasu mutane ce, ta ɗauki ɓangare, wasu ne in an ka take hukuntawa, wasu ta ƙyale su su yi tafiyarsu. Idan muka ga an kirawo Ƙarmawi, an zaunar da shi, an ce nuna mana a littafi inda wani ya ce idan kai mafarki kaga ƙatoton raƙumi annabi ne cikin malaman musulunci da aka yarda da su, zo ka nuna mana. Kuma mu samu wani ya zaƙe ya ce lallai sai ka nuna inda wani ya ce in kaga ƙatoton raƙumi annabi ne. To lokacin sai mu gane lallai gwamnatin Kano ta kowa ce, kuma bata ɗauki ɓangare ba, bata yi kaza ba. Wannan kenan. Idan dama ta yi ko buƙata ta bayi zuwa ga haka, wataƙila na ɗauko zaman da aka yi da Malam Lawan, gaɓa-gaɓa da nake buƙatar magana a kai na yi. A yanzu dai wannan shine ɗan abin da zan ce. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.